Alhamdulillahi, wani abu ne wanda ke sabbaba wa bawa albarka, kuma wannan tana daga cikin tarbiyyar da muka koya iyaye da kakanni. Duk da haƙiƙa gaskiya a yanzu saboda Allah muna sakaci da wannan kyakkyawar ɗabi'a. Ana so lokacin da ka waye gari, lokacin za ka fara kowace irin mu'amala ne, ka fara rayuwarka, ka fara safiyarka da buɗewa da sadaka. Za ka shiga kasuwa ne, buɗe shiga kasuwarka da sadaka. Ko da jarabawa ce za ka fara, to ka buɗe jarabawa, ka fara wannan yini naka da za ka shiga jarabawa, kafin shigar ka jarabawa ka gabatar da sadaka. Hatta ka ko mu ɗin nan masu nasiha, masu wa'azi, masu kaza, za ka je yawon da'awa ne, za ka je wa'azi ne, kai ma ka gabatar da sadaka. Wa qaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa hatta munajati, lokacin za mu je ganawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin yana raye, ku gabatar da ayyukan alheri na sadaka. Da yawa yanzu duk wanda ke zuwa a garin Madina, a hanyar shigowarka, har cikin shigowarka hanyar ziyara, yanzu za ka ga da yawa wasu sukan gabatar da aikin alkhairi, to za su je su ziyarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani abu da zaka fara a rayuwarka, ka fara da sadaka, wallahi sai ka ga albarka da cin nasara a cikin rayuwarka a cikin wannan al'amari. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar na wani abu, sai Allah ce shi fa yana riɓanya muku shi, Allah shine mafi alkhairi mai arzutawa. Wannan bidiyo sadaukarwa ne ga marigayi Alhaji Bello Maitama Sardaunan Dutse, domin shi abin da na sani daga rayuwarsa, idan ya sallah asuba, lokaci yana da lafiyarsa da komai, shi yake yin sallah. In dai ba irin ba maka zo baki ba, to zaka isko shi ne zai jagoranci sallah, musamman ta asuba, sallar asuba. To bayan ya sallame daga wannan sallah ɗin nan, za ka ga kafin ya juyo, in ya gama wuridin shi, to abin da zai fara yi shine kyauta, sadaka. Kuma duk wanda suka rabu da shi na ƙarshen ƙarshe, daga shi shikenan ya rufe gida, ma'ana sai gobe sai gobe, shi ma wannan da sadaka yake wannan rufewa. To kai fa, kuma ya yi rayuwarsa lafiya, ya gama lafiya cikin mutunci, cikin sharafi, cikin izza, cikin cin ribar ni'ima da wadatar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Sadaka maganin musiba. Assalamu alaika ya Rasulallah.